Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Duk Inda Ta Faɗi. Na marubuciya Asma Baffa wanda ni Mama Halib nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Cikin fushi Ramlat ta shiga bedroom ɗinsu. Sardauna ya rufa mata baya na aikin lallashi. Sai da ta ga kamar zai yi kuka sannan ta ce ba komai ya wuce. Ai ni baka ji na ce zan rabu da kai ba. Amma ni ba na son wasan kishiya. Murmushi mai ƙayatarwa ya saki sannan ya ce kishinki ya yi yawa baby na. Dariya ta tare da furta ai gaskiya ne. Wannan cin fuska ne kake neman yi min. Ga ni da ƙaton cikinka. Akan kishiya sai ki rabu da ni queen. Of course. Akan na yi sharing ɗinka ai gara na haɗiye zuciya kawai na wuce. Da neman zancen tafiya ki bar ni ya furta tare da jawo ta ta zauna saman cinyarsa. Ta ce please my king, yi mini rawa saboda na ƙarasa wucewa. Na girma 'yan mata na gashi har na kusa zama daddy sai na rawa. Shagwaɓa ta fara ita fa sai ya yi amma Sardauna ya ƙi wai ya girma. Shirya mu je yawo ki daina min rigima queen. Tana murna ta shirya cikin arnan lace fari kar mai ratsin green ta yi kyau. Ka rantse ba mai ciki ba ce. Sardauna ya kunna mata waƙar Gwanja. Ta yi wa bebinsa rawa sannan ya fita da ita yawo. Ramlat ta yi har da wani turo ciki wai tana yi wa bebin nasa rawa. Ya ji daɗi sai ya ɗauke ta kamar jaririya cak ya saka ta a mota. Sai da suka shiga motar ya ɗaga waya ya buga waya ya yi wa mami ya ce sun fita. Wani haɗaɗɗen waje na manyan yara masu kuɗi Sardauna ya kai Ramlat. Babu abin da babu na jin daɗi da hutawa. Kiɗa na tashi sai kallon su Ramlat ake yi, kamar su ɗaya ga su sun haɗu. Yanda Sardauna ke ji da Ramlat yana kula da ita ba a magana. Abun kallo ne da burgewa. Ice cream ta ce tana so ta zauna ya kawo mata tare da fara bata a baki. Ta ce ba ta so yanzu kuma chips za ta ci. Nan ma haka ya kawo mata yana ta kula da ita ko ƙuda baya son ya ga ya taɓa Ramlat. Ita kuwa har mamaki take yanda Sardauna ke son ta yana kula da ita. Sai yanzu take tuno da kalaman mata cewar auren yaro ba shi da inganci, ba su san darajar mata ba. Sai yau take gane kowanne da halinsa, wasu ne suke ɓata wasu. Idan ka yi dace da yaro to ya ma fi babban. Kai tsaye a daina sukan auren yaro, mace za ta yi aurenta mata su dinga zuga ta cewar yaro ne bai san darajar aure da mata ba. Na Allah baya taɓa ƙarewa, kowanne da halinsa. Ga dai Sardauna ya fi ɗan shekara 100 hankali ma da sanin ƙima da darajar aure. Hammar gajiya da bacci Ramlat ta fara wanda Sardauna ya riga da ya gano hakan tun wajen ƙarfe 8. Take away ya yi wa mami suka wuce gida. Ramlat sai shagwaɓa take yi har da kuka wai ta gaji. Gaba ɗaya ta ruɗe Sardauna. Sauri yake su je gida ya mata tausa. Kallon ta ya tare da cewa ko na tsaya da tuƙin ne ki huta a motar. Hannunta ta rufe ta ce ita dai a yi sauri a kai ta gida. Minti kaɗan suka isa gida. Lafiya lau. Mami ya miƙa kayan ciye-ciyenta tana ta sa albarka. Ramlat tuni ta miƙe saman gado. Ruwan zafi ya haɗa yi mata wanka shi ma ya yi tare da sa mata wata 'yar rigar baccinta sabuwa mai kyau. Kwanciya suka yi fara mata tausa mai daɗin gaske. Nan take bacci ya kwashe ta. Nan shi ma ya jawo ta jikinsa tare da rungume ta suka sha baccinsu. Su Juju ana gidan mijinsu Profesa yau ya shiri tsaf tare da tafiya gidan yaransa mata zai musu nasiha ta gaske a nitse. Gidan Cucu ya fara zuwa sanye cikin suit ya sha farin gilas. Sun sha nasiha tare da tsare-tsarensa. Sannan ya tafi gidan sauran yaran nasa. Su ma sun sha nasu ba laifi. Gidan Juicy da ya je aka kawo masa farfesu. Profesa ya ce har da farfesu? To kar fa ki ɗauka cewar kullum za ki dinga cin irin wannan. Shi aure ba haka yake ba, wata rana a ji daɗi wata rana kuma a sha wahala. Kar ki ce kullum sai ya baki wannan kin ci. Abu na gaba kai kuma ba zan ɓoye maka ba. Kar ka ce na zalunce ka, ka saka ido a kan amaryarka. Tun a gida ba ta da kunya, ka yi haƙuri ka kula da ita sosai. Juicy ta kalli Profesa tare da cewa haba don Allah Papa. Profesa ya ce ai gaskiya na faɗa masa. Gara in gaya miki ba haka kike ba?
Ba wani ɓoye-ɓoye, ai haƙƙinsa ne. Juicy haushin Profesa ta ji, shikenan miji zai dinga yi mata gori. An musu auren dole kuma wai gashi yana jawo musu gori. Ramlat cikinta ya shiga wata 9 kenan, ta damu kanta. Ita ta yi sauri ta haihu ma ko ta ji daɗin duniya. Muhammad ganin gininsa na Abuja an gama komai da komai. Kawai jira yake Ramlat ta haihu su koma can. Mami ta ce tun da haihuwar bata zo ba kawai su tafi a haihu a can ɗin. Duk kayan da za su yi amfani da su iya na sawa kaɗai Sardauna ya sa a motarsa a kai can Abuja. Sabon gida har motar gidansa kuma da suke ciki ya ba da haya. Suna tashi wasu za su zo su zauna a gidan. Washe gari ya musu bikin ɗin jirgi na Abuja suka tafi. Tun a jirgi Ramlat ta fara naƙuda kusa da Sardauna. Mami da ke gefe tana kallon irin cijewa da gumin da Ramlat take yi. Kanta ta sa saman kafaɗar Sardauna tana hawaye kaɗan saboda azabar da take ji. Sardauna sanne yake taimata duk ya ruɗe, burinsa kawai su sauka a kai ta asibiti, kar ta haihu a jirgi. Alhamdulillah jirgi ya sauka lafiya a garin Abuja. Da sauri suka fita, ya ɗauki Ramlat bai tsaya ko ina ba sai cikin taxi da suke airport ɗin. Direct hospital mai kyau suka kai Ramlat. Mami tana biye da su, nan take aka ba su room. Da sauri ya biya komai tare da komawa waje yana jira cikin damuwa. Bilkisu maman Sardauna ce ta fito daga asibitin cikin shigarta mai kyau. Ido huɗu suka yi da Sardauna wanda ke jiran matarsa ta haihu. Da wuri Sardauna ya ɗauke kansa yana kallon wani wajen daban. A gigice Bilkisu ta ƙaraso wajen Sardauna har tana tuntuɓe za ta faɗi. Ba tare da ɓata lokaci ba ta dire gwiwowinta a ƙasa tana kuka wiwi a gaban Sardauna. Mun yi kuskure, ka yafe mana Muhammad. Ba mu kyauta ba, mun zalunce ka. Na tabbata ba mu cancanci iyaye a wajenka ba. Amma don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba sai ka dawo wajenmu ba. Ka yi haƙuri ka yafe mana. Babanka yana kwance rai a hannun Allah sanadiyyar abin da ya muku. Nabila da Nabil su ma suka tsomo baki. Please brother, ka yi haƙuri ka kalli darajar iyaye. Ammar kuwa hannun Sardauna ya riƙe yana roƙonsa ya haƙura ya je wajen Daddy. Mami da ke gefe can tana jin komai, farin ciki ya mamaye ta. Sardauna da alama zai shirya da iyayensa da 'yan uwansa. Muhammad ya tausaya musu ganin duk sun rame sun koma wasu iri da su. Kallon su ya jikinsa ya yi sanyi ya ce sai abin da mami ta ce. Idan ta yarda sai na je na duba shi. Yafewa kuma ni ba ku yi min komai ba, idan ma kun yi min na daɗe da yafe muku. Mami ce ta ƙaraso cike da farin ciki ta ce alhamdulillahi jika na, Allah yana son mai haƙuri da yafiya. Na yarda ka je ka duba lafiyar ɗana kar ya rasu ba ku gana ba. Kuma ku su Bilkisu wannan kaɗai ya ishe ku ishara. Ba a wulaƙanta kyautar Allah. Ba ku san me Allah ya nufa ba, ga dai Sardauna kin gani kun ƙwace masa komai kuma Allah ya yi har ya yi kuɗi. Bai taka muku ba, bai zubar muku ba saboda kwaɗayin duniya. Yanzu ina kuɗin naku? Ran nan mun ji a rediyo Kabiru ya samu karyewar tattalin arziki. Babu rabin arzikinsa ya ƙare. Kin ga kanku kuka cuta, alhakinmu ne ya kama ku. Allah ya sa bakin wahalar kenan. Bilkisu ta ce don Allah mami ki yafe mana. Taɓa baki mami te sannan ta ce ai yafewa ta zama dole. Amma mu ba za mu zauna a gidanku ba. Gidanmu daban naku daban. Murmushi Bilkisu ta tare da cewa mami hakan ma mun gode. Ai in dai kun amince za mu dinga zumunci. Muhammad ya ce mami ba zan je yanzu ba sai na san halin da matata take ciki. Idan ta haihu lafiya sai in je. Bilkisu ta ce a haihuwa za ta yi? Mami ta ce insha Allahu kuwa. Muhammad ka je ka ga mahaifinka. Mami ki koma wajen Ramlat, wallahi ba inda zan je sai na tabbatar Queen tana lafiya. Bilkisu da Mami da sauri suka faɗa ɗakin da Ramlat take kwance tana yin naƙuda. Hango Ramlat suka yi zuru-zuru da ita, ta riƙe ƙarfen da ke jikin gado kamar ta suma. Sannu suka yi mata da ƙyar ta iya ɗago kanta tare da kallon Mami sai hawaye da shashsheka take yi ba ji ba gani. Ita dai bata ce komai ba. Tausayinta Nabila ƙanwar Sardauna ta yi da sauri ta kira Sardauna. Wai ya zo tana kuka. Ba a hana Sardauna shiga ba ya shige da sauri. Cike da rauni Ramlat ta ɗago kai suka haɗa ido, fuskar ta jage-jage da hawaye. Amma duk da haka ganin Sardauna yana shirin kuka shi ma sai Ramlat ta yi murmushi kaɗan tana girgiza masa kai alamar kar ya kuka.
Mami ta ce inye a da sauƙi wallahi tunda har kin san me kike yi a gaban miji. Hararan Mami Sardauna yiwo tana yi wa Ramlat ɗinsa masifa. Mami ta ce za ka bar ɗakin nan yanzu ko kuwa mara kunya, wai ku masoya ko? Ramlat ba ta ganewa, hawaye ne ke zuba wani na bin wani. Sardauna ma ƙwalla ta cika masa ido ya ƙarasa jikin gadon. Ya ƙara gyara Ramlat kwanciya tare da buɗe mata ƙafofi wai yanda za ta ji daɗi. Kamar shi ne likita. Har da naɗe hannun riga tare da rufa mata bedsheet ɗin. Mami ce ta ɗaka mai duka. Ta ce wai kai wane iri ne? Kai ne likitan? Bilkisu da sha'awa take bin su da kallo tana dariya. Ta ce wa Mami wannan jikokin naki ba sa ji. Sai lokacin Sardauna ya kalli mom ɗinsa jin muryarta ta ‘yan gayu irin tasa. A ransa ya ce me yasa to tun farko bai ji kalar voice ɗinta ba sai yau. A ransa ya ce ita ma ‘yar gayu ce, zan dinga kula ta tunda dai muna kama da ita kaɗan. Bilkisu ma kallonsa take faman yi tana murmushi domin Sardauna wankansa kaɗai ya isa ya burge duk wanda ya tozali da shi. Bilkisu ce ta yi magana, ina kayan haihuwar ko baka ɗauko ba? Sardauna a hankali ya ce yana wajen Mami. Mami ta ce ga su can. Nurses ne suka shigo sai lokacin Sardauna ya fita. Direct ɗakin da aka kwantar da dadinsa ya shiga. Shi kaɗai ne a kwance sai idanuwansa da suke motsi. A hankali ya matsa kusa da shi tare da sa hannunsa cikin na Daddy ya fara magana. Dad, Muhammad ne, gani na zo. Ba ka yi min komai ba, na yafe maka. A matsayinka na mahaifina ai baka laifi. Ko ba komai ku ne silar zuwa na duniya. Ko wajen da nake aiki da ka karɓa dama Allah ya tsara hakan. Ko ba ta dalilin ka ba zan rasa shi. Gashi yanzu na je wani garin har na linka kuɗin da nake samu a da. Allah ya baka lafiya Dad. Firgigit Kabiru ya buɗe idonsa tare da miƙewa zaune kamar ba shi ne kwance ba. Ƙanƙame hannun Sardauna ya ƙara yi tare da cewa da gaske ne ko mafarki nake yi? Da gaske ne Dad, cewar Nabil da ke shigowa yanzu shi da Nabila, Ammar na bin su a baya. Nan take ya ja Muhammad ya ƙanƙame shi tare da sauran yaransa. Nabila ma ta faɗo da gudu ta ce ba za a bar ni a baya ba. Dad har da hawayen daɗi, Sardauna dai kallon su yake yi don bai saba da su ba. Wannan shaƙuwar tsakaninsu ce, shi dai kawai da maminsa da Ramlat ya fi sabawa. Amma haka ya daure ya dinga hira da su yana yaƙe musu baki. Su kuwa duk dama sun shaƙu da junan sosai. Dad ya ce Muhammad ba sai ka dawo gidana ba, amma ina roƙonka da ku haɗu ku ci gaba da juya sauran dukiyata kai da 'yan uwanka. Murmushi Sardauna ya saki mai ƙayatarwa sannan ya ce, ina da nawa Dad, sai dai na koya musu na taya su Nabil su ci gaba da kula da harkokinka. Amma ni Allah ya bani nawa sun ishe ni. Hakan ma ya yi Muhammad jikan mami, cewar Dad yana dariya. Sardauna ma zama ya gyara yana murmushi, Nabila sai faman kallonsa take yi. Nabil ya ce Nabila wannan kallon ba. Ta ce kai dai bari. Ya Nabil ya fi mu kyau wallahi, da a ce ba ɗan uwana ba ne, ai dole ya ta bi da ni. Amma blood ɗina ne, dole na haƙura. Nan suka kwashe da dariya gaba ɗaya. Sardauna ya ce da kin mutu kuwa baki yi aure ba domin wife ɗina ban iya haɗa ta da kowa wallahi. Kuma na gode Allah ma da muke da ‘yan uwan juna ni da ke. Fahad ne ya shigo, dawowarsa kenan daga school ya taho asibitin wajen Dad. Mamaki ya kama shi ganin Sardauna domin ba zai manta ba ya taɓa ganin su shi da Ramlat antinsa a Jigawa State yana tuƙa Napep. Sardauna ma ya gane shi ya ce amma wannan ko ma taya ne ƙanin Queen ne ko wife ɗina wanda muka gani a Jigawa. Dad ne ya ba da labarin Fahad haɗuwarsa a Jigawa yake gaya Sardauna. Murna kamar mai wajen Sardauna Ramlat za ta ji daɗi. Ina anti Ramlat? Sardauna ya watsa masa harara, sai yanzu ka san da ita? Mun ganka a Jigawa tana ta faman kiranka ka ƙi kula mu. Sai yanzu? Dariya Fahad ya tare da cewa lokacin ina cikin fushin su kawu wallahi. Amma yanzu na huce, next week ma za mu je da Nabil can wajen su, na ji an ce mijin anti ya sai musu gida. Sardauna ya ce to waye mijin antin idan ba ni ba? Banzan yaro kawai, ka sa matata ta riƙa kuka ran nan. Dariya suka yi gaba ɗaya har Bilkisu take shigowa. Ba ƙaramin farin ciki take yi ba ganin family sun haɗe kansu. Mami ma ta shigo da sallama, Kabiru jiki na rawa ya sauko ya durƙusa yana ba ta haƙuri.
Mami ta ce tashi mun yafe, Allah ya baka lafiya. Ganin Mami ya sa Sardauna miƙewa ya koma wajenta yana tambayar ta a jikin matarsa. Jan hannun Mami ya tare da barin ɗakin suka keɓe. Ya ce Mami ya jikin nata har yau bata haihu ba? Mami da jimami ta ce ai sun ce ba yanzu ba da saura. Tsaki ya ja tare da zagin doctors ɗin yana cewa wallahi likitocin Najeriya ba su san aikinsu ba. Da na san haka ne waje za mu tafi ta haihu a can. Mami bari na je na ƙara duba ta. Ya shige ɗakin da kansa lokacin Ramlat ta miƙe tsaye an ce ta zaga ɗakin. Ba ta iya komai sai hawaye. Sardauna ya riƙe ta a hakan tana ganinsa ta fara yarfa hannu. Addu'a ya raɗa mata ya ce ki dinga maimaitawa. Ramlat cikin kuka da masifa kamar za ta cinye shi ta ce ni wallahi ba zan iya ba malam. Matsa ka dame ni ka ƙyale ni na ji da kaina. To fa Queen wannan masifa haka? Ka daina faɗa min Queen ka nemi wata Queen ɗin a can gidan sarakai ba ni ba. To ya haƙuri mu je ki kwanta kafin nurses ɗin su zo. Banza ta masa ta wuce ta zauna zumbur minti ɗaya kacal ta ƙara miƙewa tana riƙe mara. Yunƙurin amai ta fara. Kafin ka ce meye ta fara amai kamar za ta amayo da hanjin cikinta. Lokacin wata nurse ta shigo tana jikin Sardauna. Masu gyara wajen suna ta yi. Sardauna suka ce ya fita za su yi aiki. Fitar Muhammad da awa ɗaya Ramlat ta haifi ‘yarta mace zuƙeƙiya mai kama da ita. Ta sha wahala sosai. Mami da Bilkisu suna wajenta sai da suka gyara ta fes tare da jaririya. Ta ci abinci sannan ta sha allurai. Sai bacci. Sardauna Mami ta kira tare da miƙa masa jaririya. Murna kamar mai wajen Muhammad sai kallon baby girl ɗinsa yake yana mamaki. Wai shi ne yau da yarinya kuma ‘yarsa. Mami ya kalla tare da washe haƙora ce Mami wannan tawa ce ko? Da kuwa Mami ta yi masa ta ce uwakar Sardauna mara kunya. Ramlat ya duba tana ta bacci cikin nutsuwa da ya dinga zuba jaririya a kunne har sai da Bilkisu ta ƙwace ta tare da kwantar da ita. Dawowa jikin gadon ya tare da makalewa kusa da Ramlat da jaririyarsa. Hafsatu dai ana zaune ita da Idrisa abinsu lafiya ba sa faɗa. Sai wata rana dai ana ɗan taɓawa dama zaman tare dole a samu hakan. Amma saboda masifaffe ne Idrisa duk ranar da suka yi faɗa to ba fa mutunci. Dama tun asali yana da zafin zuciya. Hafsatu dama ita ma ba baya bace wajen iya faɗa idan an ɓata mata. Kamar kullum yau Idrisa da fushi ya tashi yana ta faman cin magani. Hafsatu ko magana ta yi masa sai ya hayayyako da masifa. Hafsatu ta ce ba mu da shinkafar tuwo ta ƙare a siyo wata. Da masifa ya ce ke dai kawai ki ce almubazzaranci kike min da abinci. Hafsatu zuciyarta a ɓace ta ce ai gadon gidanmu ne, kar dai ki zage ni cewar Idrisa. Wallahi domin kin san halina. Hafsatu ta yi tsalle ta dire har da riƙe ƙugu. Me jiya ta yi bare yau, ba zan taɓa zagin ka ba amma in dai ka zage ni to ka san dole sai na rama saboda iyaye ba su fi iyaye ba. Ehe. Idris ya ce ban san ma ya aka yi na auro ki ba, ni ya dace na faɗi haka. Tunda kaf dangi na sai da suka hana na aure ka ni ce na nace. Na ce na ji na gani. Ba dole ki liƙe mun ba, kaf samarinki kina da kamata a lokacin. Ni na rufa miki asiri za ki min wani iya yin banza. Hafsatu ta ce kut kai ne dai Maniru kaska dube kafa ido kamar na kunkuru, kunne fala-fala kamar ganyen tumfafiya. Murmushi Idris ya saki tare da cewa a cikin farillai da shika-shikan kyau, kin taɓa ji an ce wane yana da kyau mai idanu ƙanana? Ai sai dai a ce mai ido dara-dara. Ke kuma da idonki ba kalli kamar da reza aka ɗan tsaga, kuma kin san in banda duniya ta gara ni ai wallahi ni fari ne kar, ni kuma sai aka ce maka baƙa ce ko? Kalle ni ka dube ka idonka kamar na kwaɗi, wa ya sani ma ko aljani ne ɗan ruwa. Hafsatu ki kiyaye ni na faɗa miki zan yi ƙasa-ƙasa da ke a gidan nan. Hafsatu ta yi shiru cike da tsoro ta san Idrisa ba mutunci ne da shi ba, bare imani. Shaidu wanda dawowarsa kenan daga school. Dadi ma ya zo hutu gida daga gidan su Naufal. Suna jin faɗan iyayensu dariya ma abin ya ba su, kamar faɗan yara sai gori suke wa juna. Sa'adat ta yi shirin makaranta da sassafe gidan Sadiq ta nufa saboda yanzu ta yi mugun sabawa da umman Sadiq. Ba inda ba ta shiga a gidan. Da gudu-gudu ta karasa sai haki take yi. Yau umman Sadiq za ta koma Kano tana so su yi sallama.
Ƙwanƙwasa ƙofar ta yi. Sadiq ya bayyana daga shi sai dogon wandon sojoji a jikinsa. Lantan sauri ce ta rufe ido sannan ta ce, "Ina kwana? Allah ya sa dai Umma bata tafi ba." Kallonta Sadiq yake yi ba ƙifta ido yana jiyo ƙamshinta cikin uniform. Ƙafafunta masu kyau yake ta faman kallo. Sai da ta gaji ta buɗe idonta, da sauri ya ɗauke kai tare da cewa, "Ta tafi tun ɗazu, kin makara. Shigo ki karɓi saƙo, ta ce a baki." Binsa ta yi har falo ta zauna, muryarsa ta ji mai daɗi ya ce, "Haɗa min tea, ina zuwa." Kicin ta shiga, shi kuma ya shiga bedroom, zuciyarsa na bugawa. Duk sanda ya tozali da Lantan sai gabansa ya faɗi. Kafin ya fito ta haɗa mishi komai. Iya yin Lantan ita ma sai da ta haɗa a kanta tare da soya kwai kamar gidanta. Sai ganin ta yayi tana ta faman cin kwai da bread, ga tea mai kauri a gefe. Burge shi tai, sai kallon ta yake tana ta cin abinta hankalinta kwance ba wani tsoro. Zama ya shi ma ta tura masa kwan gabansa. Ya sha ya ci komai sannan ya ce, "Mu je na yi dropping ɗinki a school. Idan kin dawo daga school sai na baki abin da Umman ta ce a baki." "Ni dai ka bani yanzu, na san ma kayan daɗi ne, sai na ci a school." Murmushi ya tare da cewa, "Kwaɗayayya kawai. Mu je." Dama ya rage tea ɗan kaɗan a kwaf ɗinsa. Bai gama shanyewa ba Lantan ta miƙe tsaye tare da ƙara ɗauke kwaf ɗin. Ta kafa kai ta zuƙe ragowar tea ɗin nasa. Ta ce, "Naka ya fi daɗi. Bari na wanke kwaf ɗin na yi sauri kar na yi latti. In ma na yi lattin kai musu magana kar a zane ni." Kusa da ita ya matsa sosai tana jin ƙamshinsa. Jikinta ya mutu muris. Ɓangaren Sadiq ma haka, tissue ya ɗauka tare da goge mata baki da ta shafa madara yana ƙare mata kallo. Kanta ya ɗan buga da hannunsa tare da cewa, "Mu je, idan mun dawo zan wanke komai." Zumbur ta buɗe ido tare da dafe kanta tana kallon Sadiq. A hankali ta turo ɗan bakinta ta ce, "Da zafi fa dukan da kai min." Tsigar jikinsa ta tashi sakamakon shagwaɓar da Sa'adat ta yi masa. Ji yake kamar ya rungume ta. Da sauri ya waje tare da ɗaure fuska ya ce, "Mu je mana, kina ɓata min lokaci." Ta san masifarsa, da sauri ta shiga gaban wata haɗaɗɗiyar motarsa wacce bata san yana da ita ba sai yau. Tunda suka fara tafiya ta cika motar da waƙe-waƙen school ɗinsu na Turanci iri-iri. Ta koma national anthem. Har da nannaɗe takarda ta mayar da ita kamar speaker wai ta riƙe tana yi. Sai da ya ajiye ta a makaranta ya ɗauko kuɗin break ya bata sannan suka yi sallama ya tafi. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.